ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka a wannan shiri na auratayya. Alhamdulillah, yau ma kamar kullum ga tambayoyinku kamar yadda kuke aikowa da su, insha Allahu malam zai amsa. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko tana tambaya akan wai algafarta malam, mijin biza. Shin mijin biza ɗin nan ya yake a cikin addini? Ana ɗaura aure ne na wani lokaci ko kuma a'a? Kuma shi ma za ta je ta yi masa hidima ne kamar mijinta na asali ko kuma ya al'amarin yake?
To na farko dai babu wani abu a musulunci wa shi mijin biza. Abin da ke faruwa shine ƙasar Saudiya sun sa doka a baya cewa mace ba za ta shigo Saudiya ba sai da maharami, sai da namiji.
Na'am. Haka.
To saboda haka akwai ko matan da suke so su tafi ba maharami, ko su je aiki, ko su je aikin haji ko umara, suna son su je umara ko su je aikin haji, ko kuma suna son su je su yi kasuwanci ko su je su zauna ko su tafi su yi wanke-wanke su yi aikace-aikace a can.
Haka. Haka.
Kowa dai da manufar da abin da yake kai shi, mai kyau ko mara kyau.
Mm.
To saboda haka tunda an ce lalle sai da miji, to sai wata sai ta nemi wani wanda ko dai yana zirga-zirga zuwa can ko kuma shi yana son ya je umara ko haji, in ya so sai a makala shi a jikin fasfot ɗin a matsayin shi ne maharaminta ko ɗan uwanta ko mijinta ko babanta ko ɗanta ko ƙaninta, sai su tafi tare.
Mm. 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 Mm.
To wani lokacin zaka ga shi ɗin bai da hali, ita ce mai halin.
Mm.
Saboda haka ita ce za ta biya masa, ta biya wa kanta.
Haka.
In aka je can sai kuma a san yadda za a yi, wani su dawo tare, wani kuma a tafi.
Mm.
To kaga ba aure ake ɗaurawa ba.
Haka.
Kawai a jikin fasfon ne yake fitowa. In an sami suna akwai Ahmad a jikin sunansa, a jikin sunanta akwai Ahmad.
Mm.
Kowa ana buƙatar suna uku a jikin fasfot ɗinsa ko biyu.
Mm.
To sai zama a jikin suna akwai Ahmad, shi ma nasa akwai Ahmad, to sai a haɗa.
Mm. Mm.
In sun ga Ahmad za su ɗauka family name ne.
Mm. Haka.
A nan akwai ko akwai Muhammad, a nan akwai Muhammad, a nan ko akwai Isu a nan akwai Isu a nan.
Mm. Mm.
To sai a haɗa fasfunan guda biyu sai a ce miji da mata ne ko kuma ƴan uwan juna ne.
Mm.
Su da abin da suke so suna ɗaya ya fito a jikin fasfunan guda biyu.
Haka, haka.
To shikenan sai su karɓe su a matsayin family ne, sai a yi musu biza, sai su tafi.
Mm.
To kaga babu aure.
Allah ya sa mu dace.
In ma mutum misali ya je ya yi mu'amala da mace, tunda ba ɗaura aure aka yi ba, aure kuma yana da sharaɗinsa guda biyar.
Haka, haka. Mm.
Akwai muhallil aƙadi, miji da mata, akwai wali mai bayar da aure, akwai kuma mai karɓar auren shine wato mijin, akwai kuma sadaki, akwai siga, akwai shaidu.
Mm. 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 Mm.
To kaga tunda ba ya aure ba, kaga ai wannan ƙarya ce aka yi, shaidar zur aka yi domin a samu a shiga ƙasar Saudiya.
Haka, haka.
Kuma in dai ibada za ka, bai kamata ka fara ta da ƙarya ba.
Mm. To Allah ya datar da mu. Mai ƙarin tambaya take, Allah gafarta malam, Allah ya ƙara wa malam tsawon kwana da nisan kwana mai albarka. Malam, matata ce take son in siyo mata tedi. 'Yar tsana ce mai tsumma, irin mutum mutumin nan da ake ajiyewa a gida, saboda ta ga wata ƙawarta mijinta ya siya mata. Shin ya halatta in je in siyo wa matata ba 'yata ba?
To ita 'yar tsana, aje duk wani abu mai inuwa ko mai butun-butumi ko mai gunki a matsayin kwalliya ko ibada ko girmamawa ko tarihi, shari'a ta hana.
Mm. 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 Haka.
Abin da kawai aka yi rukusa aka yi sauƙi shine a sai ma yara 'yar bebi ta wasa.
To.
Ita ma dan wasa za a yi da ita.
Haka.
Shi ko abin bauta ai ba wasa ake da shi.
Haka.
Shi ma dan wasa ne, saboda kamar an wulaƙanta abu ne ba girmama shi aka ba. Shi yasa shari'a ta yadda a sai ma yarinya 'yar bebi da za ta yi wasa da ita.
Haka. Mm. Mm.
Kuma tasirin wasa da 'yar bebi da yara suke yi mata yana musu tasiri har wajen renon yara.
Mm. Mm.
Kamar yadda namiji da za ka ga sai a sai masa kaza, a ga yadda ya zai kula da kazar. Idan ya yi wayo sai a sai masa akuya, sai a ga ya zai kula da akuyar. Wani gurin ma har sai a sai masa sa.
Mm. Haka.
Duk wannan ana kallon sa ne, an ga yana kula da sansa, yana kula da akuyarsa, yana kula da kazarsa, to alama ce ta cewa an masa aure ma zai kula da matar.
Mm. Haka. Tausayi zai iya shiga da reno.
Ita ko mace sai a fara koya mata da 'yar tsana, in ta fara wayo a fara goya mata yarinya, a fara kai ta kicin tana koyan girki saboda ta saba da wannan kafin ta je gidan miji.
Mm. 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 Haka.
To kaga ashe hikimar da ta sa aka ce a bawa wato ƙananan yara 'yar tsana, kamar da ya zo a hadisin Bukhari cewa wata sahabiya ta ce muna koya ma yaran mu azumi lokacin azumin Tasu'a da Ashura da ake, ko azumin Ashura da ake, Ashura'a.
Mm. Mm.
Ta ce to sai mu ba su lu'uba minal ihni. Lu'uba shine ya tsana. Sai ta ce minal ihni, wacce aka yi ta da auduga.
Haka.
Sai kaga kenan irin wannan ne Mai tsumma ce za a cusa mata abu sai ta zama Ta zama abu.
Tsumma. Cusa a ciki haka.
Ko kuma hadisi na Aisha wanda Sheikh Albani ya ka a cikin Adabuz Zifaf cewa tana da doki mai kamar tana da abin da butun butumi na doki, ya tsana ta doki har da fuka-fukai. A Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shiga ya ganta tana wasa da wannan, yake cewa wannan fa tace doki ne. Yace to ya na gan shi da fuka-fuki? Tace ba an gaya ma doki Annabi Suleiman shi ma yana da fuka-fuki ba?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Manzo Allah ya murmushi ya fita.
Haka.
Kaga kenan saboda ita ma abin da ya sa yarinya ce lokacin bata gama wasa ba a gidansu. To za ga da 'yan mata ai akan kai su ƙanana da 'yan kayan wasa, saboda ba su gama wasa ba ake aurar da su. Da da wuri ake aure. To sai ga yarinya bata gama ma hankali ba ake kai ta gidan miji ta yi hankalinta a gidan mijinta. So kaga ba dole da girman mace da komai kawai ta ce a sai mata ya tsana, to me za ta yi da ita?
Haka.
Kaga so in yara ne an san na wasa ne, amma ke da girman ki me zaki da ita? Kuma dan kin ga kawarki ta yi abu ko daidai ne ko ba daidai ba ne, sai ki zo ki ce mijinki yayi.
Sai ki ce Haka.
So ya kamata mata su dinga tunani, kada ka je ka shigo wa wani abu cikin gidanka wanda zai jawo rashin samun rahamar Allah, kamar da ya tabbata hadisi cewa mala'iku ba sa shiga gida fi kalbun aw sura.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Idan akwai kare a cikin gida ko kuma sura, butun butumi ko wace irin sura ce in ba ta larura ba, duk a cicire duk wannan da muke ake lillika na tarihin waye na kaka na inna na anti na waye na waye, duk a lillika, duk a dinga cire su.
Allah ya samu dace. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta ce mijina tunda muka yi aure ya daina zuwa masallaci domin halartar sallar jam'i. Sai dai ya ce mu tashi mu yi sallar jam'i ni da shi. Shin yaya matsayin sallar mu?
Sallar ku ta yi, kawai dai yanzu shi baya zuwa jam'i, ya kamata ya gyara ya dinga fita yana zuwa sallar jam'i. Amma ai ba laifi ba ne da mutum ya yi sallah a gidansa shi da iyalinsa, kawai ya rasa ladan jam'i ne.
Haka.
Ba wanda ya ce sallah ba ta yi ba.
Haka.
Kuma maganganun da malamai suka yi akan zuwa sallar jam'i ai maganganu ne guda huɗu. To amma in ka duba za ka ga guda biyu ne suke da hujja.
Haka.
Akwai wanda suka ce sharaɗi ne na ingancin sallah a yi ta a masallaci, ma'ana wanda duk ga masallaci a unguwarsu ya ƙi fita ya je ya yi sallah a gida ya a masallaci, a wannan ra'ayin ko ya yi sallah a gida ba ta yi ba.
Haka. Haka.
Sannan na biyu wanda suka ce wajibi ne.
Haka.
A wannan fatawar wajibi shine abin da in ka bar shi ka aikata laifin da za a iya maka azaba, in an ga dama a yi maka rahama, amma dai ka shiga cikin, ka faɗa cikin matsala.
Haka. Haka.
Amma in kai sallaka a gida ta yi, amma rashin zuwa masallaci a jam'i ana rubuta mutum alhaki babba. Wannan shine ra'ayi na biyu. Ra'ayi na uku masu ganin sallar jam'i a cikin masallaci sunna ce mai ƙarfi shine Malikiya. Ma'ana in ka je ka yi za ka samu lada mai ƙarfi, ka raya sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ka samu lada mai yawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma in kai sallah a gidanka ladan duk da aka tana dawa mai zuwa jam'i ba za ka samu ba, kamar 25, 27 duk baka ciki, sai dai a baka manja bil hasanati falahu ashru amsalha.
Haka. Haka.
Za a baka ninki 10 na aikin lada da kai da sauransu. To kaga ashe kenan, sannan kuma da waɗanda suke ganin sallar jam'i nafila ce mai ƙarfi. To amma dai ƙaulin da ya fi shine ƙaulin nan guda biyu, ko dai wanda suka ce wajibi ne a je a yi sallah a jam'i, ko kuma wanda suka ce sunna ce mai ƙarfi. To kaga ba wanda ya ce in mutum ya sallarsa shi kaɗai ba ta ba.
Haka.
Ai ko a hadisin caye mutum ya tafi masallaci ya sallah ya fi alheri da ya sallaci sallah a cikin gidansa shi kaɗai, ko a suƙi ko fi suƙi au fi baiti.
Alkhairi. Haka. Haka. Haka.
Kaga ashe fi ne, fifiko ne zuwa masallaci ya fifiko.
Haka.
Shi sa Imam Bukhari yake ganin in kai sallah a gidanka lada 10 zaka samu, amma in ka je masallaci kana da 25.
Haka. Haka. Haka.
So in akwai wata larura ta yawa yanayin unguwar ko kuma yanayin gurin, wani gurin sai ka ga da daddare akwai hatsari. Tun dama mafi yawa sallar take samun masu gida a gidansu asuba ce da isha.
Da sallar isha haka ne.
To ka gan akwai barazana da rashin zaman lafiya in yi sallah a gidansa ta yi.
Haka.
Amma ba haka ba ya kamata ya samu ƙarfin gwiwa, ki dinga ƙarfafa masa gwiwa ya taho masallaci a dinga jam'i da shi, aƙalla zai ga mutane a saba da jama'a, kuma ga lada ga haɗin kan musulmi.
To Allah ya datar da mu. Malam, ya halatta uwa ta auri saurayin 'yarta wadda bata kai ga aure ba, amma dai ya fara son 'yar kuma ya fasa saboda wani dalili, sannan ya zo ya nemi uwar ya aure ta?
Babu laifi. Dama shari'a ta kawo wannan ai. A cikin sharhin da muka yi na matan da suka haramta aura da suka haramta aura, ai an ce mutum ana iya ɗaura aure ma da uwa.
To.
An ɗaura aure da uwar yarinya da wani.
Kafin ta tare sai ya ga ‘yarta, sai ya ce wa uwar, za ki yadda a kashe auren nan nakin auri ‘yarki?
To. Wane mutum?
Yana na cikin littattafan fiƙihu.
Haka.
So idan uwar ta yadda, shine wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum.
Mm. Mhm. Hinna fala junaha alaykum.
Gashi Allah ya bayani alqur'ani, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum.
Haka. Haka.
So amma idan shi ya auri ya, aka ɗaura auren ya da wani mutum, to kuma ya haramta ga uwar har abada, ko da ba su tare ba.
Ya, na'am. Mm. Ko da haka.
Amma in uwa aka ɗaura aure da ita, za a iya fasawa a dawo kan ƴar in ba su tare da uwar ba.
Mm. Haka.
So kaga saurayi ba mijin ƴarta ba, saurayi.
Haka.
To kaga saurayi ai na kowa ne, kamar yadda bazawari na kowa ne.
Haka.
So uwa da ƴa ma ana iya zuwa zance gurinsu. Wani ya zo ya ce, to na zo gidan nan ne na ji an ce akwai bazawara da budurwa, to na zo ne in ga bazawara in ga budurwar, wacce ta yi min in aura.
Akwai budurwa. Na'am. Shikenan.
Sai uwar ta shirya ta ce ke ma shirya, su fito ta ce ni ce bazawarar kuma ni ce uwar, wannan kuma ‘yata ce budurwa, sai ka zaɓi ɗaya.
Abu ɗaya. Ita ce uwa kenan. Eh.
So in ya zaɓi uwar, to ‘yar ta ta zama ‘yarsa kuma.
Duk wanda ya zaɓa shi kenan. Shi kenan. Shi kenan.
Da ya tare da uwar, to ba zai auri wannan ‘yar ba har abada.
Haka.
In kuma ya fara auren ‘yar, to ko ba zai auri uwar ba ko da bai tare ita ba har abada.
Mm.
So surukuta ba ta kulluwa sai aure ya shiga, ba samartaka ce take kawo saurayi ko bazawari, bazawarin uwa ya auri ‘ya, ko bazawarin ‘ya ya auri uwa, ko saurayin uwa ya auri ‘ya, ko saurayin ‘ya ya auri uwa, duk wannan halal ne.
Surkuntaka. Mm. Mm. Haka.
Ko uba ya je neman aure shi da ɗansa su nemi aure, idan uban ya aura ta haramta ga ɗan, idan ɗan ya aura ta haramta ga uban.
Haka. Mm. Mm. Haramta ga uba. Haka.
Dole wannan ɗaurin auren shine yake haramtawa ɗaya daga ciki. So in ba a riga an ɗaura aure ba, babu wata matsala.
Mm. To malam, wace lokaci ne mace ya kamata ta je a rubuta mata gaiba lokacin da mijinta ta neme shi ta rasa?
Ya dangana ga yanayin mijin da kuma yanayin matar da kuma shekarun da ya ɗauka baya nan.
Haka.
Shi gaiba dama abin da ake shine mutum ya ɓata, ɓatan ɓakatantan ko ɓatan ɓat, ba labari, ba a san inda yake ba.
Haka. Mm. Mm. Haka.
Amma ana jin labarinsa to ba gaiba ba ne.
Mm.
Wannan alƙali ta je ta shigar da ƙara, sai alƙali ya rubuta masa takarda cewa daga alƙali na kotu kaza mai lamba kaza, na samu labari ko matarka ta kawo magana cewa ka tafi gari kaza yau shekara kaza ba ka zuwa ba ta zuwa.
Mm. Mm. Mm.
So da haka ina umarta ka da ka zo wajen matarka ko ka turo a ɗauka maka matarka inda kake akwai aminci.
Haka.
Ko kuma ba za ka iya zuwa ba, ba za ta zo ba, to a rabu.
Mm.
Da musulunci bai yadda ba, Sayyidina Umar ya haddade hatta masu zuwa jihadi kada su dinga haura wata 4 ba tare da sun dawo wajen iyalinsu ba.
Haka. Mm.
To kaga ashe kenan ba dalili da mutum zai tafi wani guri in ko ba a jin labarinsa kwata-kwata, to sai a duba ina tafi. In filin yaƙi ne kowa ya dawo ban da shi, kaga sai a kaddara masa mutuwa.
Mm. Haka.
Ko an yi hatsarin jirgin sama, an ga gawa kowa ba a ga tasa ba, a gan shi ba a ga gawarsa ba, an tabbata yana ciki, ka gani.
Kuma an tabbatar yana cikin jirgin. Haka.
Ko kuma wato kura ta kawo farmaki, an cinye abu, an zo an ga rigarsa ko takalminsa, kuma an ga jini, a gani.
Mm. Haka. Haka.
Ko an yi hatsarin mota an tabbata yana ciki, amma dai ba a gan shi ba.
Mm. Mm. Mm.
To duk waɗannan akwai abin da za a rinjayar da ya mutu, akwai abin da za kuma za a rinjayar da yana da rai, akwai kuma abin da ba za a rinjayar da ya mutu ko yana da rai ba.
Mm. Haka. Haka.
So alƙalin da za a kaiwa shine zai duba ya ga yadda aka shigar da ƙara, sai ya ga za a rinjayar da ya rasu ne bisa hujjojin, ko za a rinjayar da yana da rai ne,
Mm. Mm.
ko za a rinjayar da cewa babu ko ɗaya daga cikin da wanda za a rinjayar.
Haka. Haka.
To inda aka rinjayar ya mutu, kaga za a masa hukunci ne da mutuwa, a raba gado, a saki matarsa ta je ta yi kaba.
Mm. Haka.
Inda aka rinjayar da yana da rai, to sai a ce mata to ke za ki iya haƙuri zuwa lokaci kaza. Ta ce gaskiya ita na an ce shekara 4, sun ce shekara 2, ya dangana ga matar.
Mm.
Ta ce ita gaskiya ishe ta haka. To shikenan sai alƙali ya sake ta bisa maslahan cewa mijinta baya nan.
Mm. Mm. Mm.
To shi ne malamai suka yi fatawa, idan mijin ya dawo,
Shi ne fa.
ta yi aure da wani mijin, sai mijinta ya dawo, wancan mijin da alƙali ya yi masa hukunci, to sai a ba matar zaɓi cewa in tana son ta koma gidan tsohon mijinta, sai a kashe sabon auren ta koma.
Mhm. Sai mijinta ya dawo. Mm. To. Mm. Da sabon ɗaurin aure ko ba?
Ba sabon ɗaurin aure, dama ai mata aure ce, an kashe ne saboda maslaha.
Magana kenan. Haka. Haka.
In kuma tana son ta ji zama da zama wannan, wasu ka ce a fatar biddukhuli, idan ta tare da wannan sabon mijin to ta tsere ma wancan.
Mm. Haka.
Wasu ka ce a bi mujarradil aqadi, da an ɗaura aure ta guje ma wancan.
Mm. Haka.
Wasu ka ce a'a, In an ɗaura aure to tana da khayar, ko ta bi sabon ko ta bi tsohon. In ko an riga an tare da ita, to in sai dai ta bi sabon, tsohon ya haƙura.
Haka.
Wasu ka ce a ko bayan ta tare da sabon, idan dai ba ciki ta samu ba, to za ta iya koma gidan tsohon.
Sabon miji.
To amma dai ƙauli raji shine fatan bid dukhuli, idan wancan mijin ya tare da ita sabon, to ta tsere ma tsohon, sai ya haƙura.
To Allah ya datar da mu, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji ake karantawa kuma ake tunatar da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana albarka, ya ba mu dacewa. A wannan shiri ya zo ƙarshe, in lokacin da aka ɗiba masa ya zo. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa mu haɗa a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.